أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل خير كتابه لخير مرسل، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول الذي أنزل إليه هذا القرآن، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan maraice na ranar Juma'a, 9 ga wata Ramadana, hijira 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku 2023, inda Allah ta'ala ya sake mai da mu a wannan masallaci Isa Mai Kwari, wato a daidai wannan lokaci bayan sallar tarawihi, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. A yanzu dai muna nan cikin Suratu Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya buga mana misali da wato abin da an misalin mumini, zancen Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da Allah ya ce: "Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba." Allah ya buga mana misali da wato icce tsarkakakke, wato shine kalma tsarkakakka, kalmar la ilaha illallah kenan, da wato da iccen dabino, inda aka buga misali da mumini da imanin mumini, wanda ke imaninsa shi mumini yana ƙasa, amma ayyukansa na sama, sannan shi ke da asali, amma ban da kafiri wanda yake shi lalataccen icce ne, kamar guna ne wanda baya da wani asali a ƙasa, sannan kuma baya da wani abun da ya dogara da shi, baya da wani asali a sama, ba irin iccen dabino ne ba da kuma rifanninsa suna sama, kuma akan ɗibe su a kowane lokaci. Kamar da mai imani kowane lokaci imanin sai kan amfane sa. To, sai Allah subhanahu ta'ala, wato kowane ɗan adam ƙarshensa dai za ya mutu. Idan ya mutu, ɗayan biyu, wato in ma ya kasance an sanya sa kabari, ko ya zan bai samu shiga kabari ba, kila wata kura ko wani abu na canye shi. Duk dai abin da ya gudana, za a wa mutum tambayar kabari. To, tambayar kabarin nan, game da ni faɗa, akwai waɗanda ke cewa babu tambayar kabari. To, ƙarya suka yi, ƙarya suka yi, ƙaryar su ma ƙarya ta kai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ta, kuma da wannan nassin Alƙur'ani mai girma dukkanin malamai suka tabbatar da ayan nan tana magana akan azabar kabari. Abinda waɗancan sun kace, wai za a yi maka azaba tun ba a yi maka hisabi ba kenan. Ai abinda suka manta da shi, ko kuma ba su gane ba, ko sun gane sun ɓadda mutane. Ai tun wajen fidda rayuwa, waɗanda wato fidda rayuwar mumini daban, ta kahiri daban. To yaya an kai tun can? Yadda rayuwar mumini, manzo sama ya ba da misalin yadda rayuwar mumini take fita da radda rayuwar, yadda ake fidda rayuwar wanda ba mumini ba. To ashe dama rayuwar ɗan adam da zaran ya ƙara abin da yake a duniyar nan, abin da ba su sani ba, ɗan adam ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani kauli wanda ɗan adam zai buɗe bakin sa ya ce a Duk lafazin da zai buɗe baki kalima ya yi magana da shi, akwai mala'ikin da annan, wato ainihin kiraman katibun, ya menene, ya'lamuna ma taf'alun. Kiraman katibun nan komi kai sun rubuta. Don haka abin da inganta a hadisi ma, in mutum ya aikin ƙwarai za a rubuta lada da gaugawa, amma in ya mummunan aiki za a ce ku saurara, ya yiwu daga baya ya tuba, sai a goge. To ko da mutum zai barin duniya gaba ɗaya, mala'ikun nan da suka rubuta ayyukansa su sun san cewa duk littafinsa ya cika da ayyukan ƙwarai, littafinsa ya cika da aikin ƙwarai, da aululukan ƙwarai, da kaza na ƙwarai, da ɗabi'un ƙwarai, da komai. Sannan mala'ikun nan kuma sun san cewa abin da suka rubuta mugun aiki ne, kaza yi mummuna, kaza aikata mummuna, su ne shaida don abin yana nan rubuci. Na biyu, bayan wannan hujja na biyu, ai a Lauhul Mahfuz mun karanta babu abin da baya cikin Lauhul Mahfuz. A ilimin Allah, Allah ya riga ya san wane da ya halitta. Hadisi ya inganta, in ma mutum shaƙi ne, in ma mutum sa'idi ne, in ɗan wuta, in ɗan aljanna, tun a cikin cikin mahaifarsa an riga an tabbatar suwa. Kuma jaffal qalam wa jaff menene jaffal qalam? Saboda haka alƙalami ya riga ya bushe. Wa duwiyatu subul, ta abin da an ka rubuta ma an nade. To haka shi a ilimin Allah, Allah ya riga ya san wani dan aljanna ne, ya riga san wani ko ya mutu zan yi mai hisabi, in na gama mai hisabi kuma wuta yayi. Allah ya riga ya san wannan, ba Allah za a faɗa ba, babu abin da Allah bai sani ba. Saboda hakan ga shi Allah ya riga tun abin da an rubuce dan wuta ne, don ga abubuwan da Allah ya san a ilimin shiga aikin da zai yi kuma wuta yayi. To ubangijin da shi adda mala'iku ne, kuma mala'iku ba su komi sai Allah ya ce, ai tun zai barin duniya Allah ya san wannan dan wuta ne. Mala'ikun ma sun san wannan aikin ƴan wuta yake kuma wuta zai shiga, don ga abubuwan da an bayyane kuma sun karanta Lauhul Mahfuz sun gani. To ashe wannan mai irin wannan magana jahili ne, ko kuma in bai gane ba ya san bai gane ba, ko ya halaka da al'umma. Shine sa tun wurin bin da rayuwar dan adam mumini, ga irin mala'iku da za su karɓi rayuwa ta da yadda za a yi ribibin da mun faɗa. Za mu ƙara karanta hadisai aji yadda za a yi ribibin rayuwar mumini, a wuce sama da ita fi illiyin, a ɗaga da ita. Ai an karanta tun a Alƙur'ani ko, a wuce a cikin illiyun, a wuce da ruhi ne a yi sama da shi, ana maraba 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 maraba, ana neman a buɗe sammai a wuce da shi, amma yana wani irin ƙamshi game da za mu karanta a nan ne. Yanga tun ɗebe rayuwar tawa, tun ba a mato an kai mai wanka ba, an ka ɗauke shi an kai shi kabari, tun ɗebe rayuwar ni ma tun ba a ma yi wannan aikin matakwan. Sannan in ba mumini ba ne, zai hito da wani irin wari, yana wari komi ana daɗe hanci ana komai, ba wanda bai jin wari ne in ba ɗan adam ba. A ta san sama a buɗe a ce ina ba a shigowa da wannan wari mai muni. Mala'iku na wani irin muni, wani irin warin abu ne, a ce ai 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 wane ne, ruhin wane ne, dan gidan wane shine mummunan mutum. A ce ku koma da shi, ku koma da shi, ku koma da shi, ba za a buɗe mai sama ba, ba za a shigo cikin rahama Allah ba, sai a dawo da shi a ƙasa, sai a dawo da shi a ƙasa. To lokacin da za a dawo da shi a ƙasa, kafin wannan lokaci an riga an yi masa wanka, an riga an yi komi, an ɗauke sa ana saka sa a kabari, ana jiyowa, to za a mai sai mai ruhi ne. Kaga dama kenan kafin duk a kai shi kabarin an riga an san wannan dan wuta ne. A gare ko komi na yan wuta da bala'in daga nan azaba ta fara. Shi kuma mumini wa ko da za a dawo da shi cikin wani irin kamshi, an buɗe sammai, mala'iku sun tarbe shi, an yi maraba da shi, yana kala kamshi, shi ma sai a sake dawo mai da ruhinsa. In aka sake dawo masa da ruhinsa a cikin kabari, za a mai samai ruhin shi. Sai mala'iku biyu masu Munkarun wa Nakir sai masu tambaya. Kuma a nan ma ka ce wani hisabi ne, wani bincike ne, ba haka ɗaya za a zo mai da azabobi ba, za su taho da wani kalar fitowa, wani kalar abu mai ban tsoro. Amma idan mutum ba na ƙwarai ba ne ba, in na ƙwarai ne ba irin wannan shiga za a yi mai ba. Sannan tambayar da za a wa mutum tambayar imani ce, tambayar imani ce ta la ilaha illallah, ta annabin da an ka aiko ne da shi, Annabi Muhammad dan Abdullahi, kaza kaza, me za ka ce akan shi? Tambayoyin da za a yi mai kenan, sai ya ba da amsa, sai ya ba da amsa. Wani bawan Allah da ya rasu cikin manyan waliyai, wani ya maholki ne, ya ce da kan mutu yaya an kai?
Ya ce ai wasu mala'iku biyu suka taho mini ina cikin kabari na. Ya ce yaya aka? Ya ce su abin da suka ce mini, me za ka ce akan wannan Muhammadu ɗan Abdullahi? Ya ce a'a. Ya ce sai na ce musu a'a, ba ku ganin da tsuhana da gemin ganawa, ai duk inda rayuwata ta ƙare wurin karantar da Muhammadu ɗan Abdullahi Allah ya aiko shi, ai duk can ni ƙara rayuwata. Ya ce ai kaje da ni da su sai suka koma wasu. Cikin kwana ya muriki ne ce ai kajo da ni ce musu da tsuhana da gemin ganawa, ai duk can rayuwata ta ƙare wajen karantar da Muhammadu ɗan Abdullahi Allah ya aiko shi. Ya ce sai suka juya suka koma wasu. To saboda suka ce mini kwanta ita kwananka. Na'am. To saboda haka tun a nan wanda ya ce a'a shi wallahi wannan Muhammadu ya kare bai san shi ba, yadda ji ana faɗa yana faɗa, tun daga nan imanin ya wuce. To tun daga nan ne zai fara ɗanɗana bala'in shi da azabar shi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit. Allah yana tabbatar da waɗanda suke imani da zance tabbatacce, shine kalimatu tauhid fil hayatid dunya wa fil akhirah, a rayuwar duniya da kuma ta lahira. A rayuwar duniya da ta lahira, wato a cikin kabari kenan. Lokacin da lamma yas'aluhum al malakani an rabbihim wa dinihim wa nabiyyihim fayujibuna bis sawabi kama fi hadisi sahihaini, kama fi hadisi shaykhaini. Wato lokacin da mala'iku biyu za su tambaye su daga ubangijin su, waye ubangijin ku? Man rabbuka? Akwai tashin hankali kenan ga wanda bai da Allah gudana ba. Hausawa na wani karin magana sai ce wallahi wallahi wani in bai tara ba yana nan yana aikata ɗabi'a ga sai ya ji ana ce mai ma rabbuka. Ma'ana wai bai barin ta sai ya mutu kenan, sai ya ji masu ma rabbuka. Da ka ji an ce wallahi wani in bai bar kaza ba, sai radda duk ya ji masu ma rabbuka, wato an mutu kenan. An ta sai an ce man rabbuka. Na'am, wa ma dinuka, menene addininka? Wa ma nabi, wane ne annabi? Wa man nabi, wane ne annabinka? To daga nan aiki yake. A za su karɓa daidai da daidai. Wa yudillu zalimin, Allah zai halakar da azzalumai, su ne kafirai, su kan fala ya hata duna lil jawabi bis sawab, ba su iya ba da amsa. Abin da za ta la nadari, mu kuma mu sani ba. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah ta'ala yakan aikata abin da ya ga dama. Anan waton shi kabari ba duniya na ba, kabari ba duniya na ba, kuma ba lahira na ba. Don akwai saura, don ba cikin ba kabari a tashi alkiyama ba. Ko da ake cikin kabari ba a tashin alkiyama ba. Tashin alkiyama kan rada mutane za su kalfarashil mabsus wa takunu aljibal kal ihlil manfush. To tashi alkiyama kenan. Alhaakum at-takasur hatta zurtumul maqabir, nan kabari ake magana. Hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim summa la tarawunna ayna al-yaqin. Mal farqu bayna ilma al-yaqin wa ayna al-yaqin? Ilma al-yaqin da ayna al-yaqin to sai an gane su. Tsakanin Hausa ana cewa tsakanin ji har gani, tsakanin ji har gani, kalaji har gani, ko kalaji har gani. To daga gani wa sai ɗanɗanawa. Allah ya kare mu. Saboda hakan ga tun mutum na jin labarin mutuwa, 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 yau sai mutu. Tun yana kai wani yana ganin ana sa shi kabari, wai kabarin ga wai kaka aka ji, wai in an ka sa mutum cikin kabarin ga an ka kawo itace an ka ruhe, aka kawo ƙasa an ka ruhe, yaya aka ji? Za ka ji kaiwa, za ka ji lokaci na nan zuwa, za ka ji da za a sa kabarin a ruhe, yaya ake ji? Za a ji. Ai ranan nan ce bala'i yake, ai daga nan musibar ta fara, kuma daga nan ai daga nan ne ilmul gaibi din ya fara, cewa da ake imani da gaibu, abin da za a zo daga nan ne, ba wanda ya mutu ya taso baka labarin abin da ya wakana. To daga nan ana ce mai barzahu, barzahu shamaki tsakanin duniya da lahira. Kamar duniya baka kai lahira ba, don ba a yi tashin kiyama ba, ba a yi wandon bushi na biyu ba, ko an yi na farko kowa ya mutu, to ana nan cikin kabari cit, kowa ya mutu, babu wata halitta mai rayuwa wadda addarai, kowa ya mutu. War rage mala'ikin da ka ɗiba rayuwa ɗaya ka ragewa, Azra'il.
Kowa an kashe, da ƙwaro da dabba, kowa ya mutu, in bacci mala'iki na ka diba rayuwa. Ya diba bangon gaba, kudu, arewa, kowa ya mutu. A ce sai wa saura wa? Ya ce Allah, yanzu kowa babu, saura ni, saura shi. Sai a ce to shi anshi rayuwar kai ne. Ya kai bangon gaba, ya kai yamma, ya ce wallahi inda ya san haka ɗiban rayuwa take, da ya ƙara sassauta ma muminai. A wata riwaya da ƙudurar Allah za a ce shi mutu, shi mutu. Shi ke na cit cit, kowa ya mutu. Wa yabqa wajhu rabbika, kullu man alaiha fan, cit, kowa ya mutu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi zai kirari. Mina na Allah ka cewa limanil mulkul yau, yau wa adda mulki? Hey, ina shugaban ƙasa, ina senate senate, ina 'yan majalisu, ina gwamnoni, ina sarakuna, duk su excellency, su farar, su waye, ina suke? Duk wani, ina su imam, ina su malam akramakallah, ina su alhaj, ina manya? Kowa babu. Limanil mulkul yau, yau wa adda mulki, waƙa cewa tak? Babu mai ansa. Ina su o'o da o'o masu ganin duk abin da suka so shi suka yi? Babu. Sai zati ya karɓa ma zati, lillahi alwahidil qahhar. Yau babu mai mulki sai makaɗaici, mabuwayi, marinjayaye. Kuma haka Allah zai barin kowa, haka za a barin kowa har shekarun da za a yi mace cit. Allah kenan wanda bai da farko bai da ƙarshe. Sannan na ɗaya kuma ba da umarni da dama ta yi. Sannan mala'ikin da zai kuma busa rayuwa, kowa ya tashi, sannan shi tashi. In ya tashi, sannan ya busa, sannan daɗa kowa ya tashi. Ana ganin harkon wanda za a tasowa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daɗa sannan na kowa zai tashi. To ran nan an ka kawo lahira. Duk wanda a kabari yanzu bai kai lahira ba, kabari yake cikin barzakura. To sannan an ka ce ma lahira gidan ƙarshe, ba a komowa kabari balle a dawo duniya. An riga an tashi, sai mutane su yi to karbar silwa su zai da kasan wara, kowa ya yi to kowa da inda ya yi. Inna lillahi wa kai, akwai bala'i. Baka taba ganin bala'i ba kamar ranar alkiyama. Babu ranar bala'i kamar ranar yau mutubulan sarairu. Ranar an ranar bala'i, kowa ya tashi, babu wanda ya sanya da take karfarashin wasu. To ranar nan na an ranar lahira inda za a tashin kiyama. To sannan kowa ya san wanda yake ciki. Allah shi mana maita. To wannan kabarin da shi za a fara magana. Hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari masu tabbatar da azabar kabari. Abinda Imam Bukhari yake cewa, haddathana Abul Walid, حدثنا شعبة، أخبرني علقمة بن مرثد قال سمعت سعد بن عبيدة عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم إذا سئل في القبر. Musulmi in za a yi mai tambaya a kabari, shin ana tambayar kabari ko babu kenan? Ana yi. Dama waɗannan masu aƙida ba azabar kabari, waɗannan na masu ɓacin sahabbai. Shugaban kogon nan nasu na can ya ce babu azabar kabari, shi bari sai ya mutu zai santa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tambaye a kabari, shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ya ce to fa zalika, sadda za a tambaye mutum haka, sai manzo Allah ce shine qaulu zancen Allah, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wannan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 4000 wato ainihin da 330. Muslim ma ya rawaito shi hadisi na wato 5112. Na'am. Sannan Imam Ahmad a cikin Musnad nasa shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, amma ba za mu karanta isnadin sa ba saboda yana da tsawo. Amma kuma wato a cikin isnadin nasa akwai cewa wa innal abdul kafira a cikin.
Wata riwaya ta al-Imam Ahmad yana cewa حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن يونس ابن خباب عن المنهال بن عمرو عن زاذان عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جنازة. Mun yi ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen wata janaza. Yace da muka hita, ya ce a cikin riwaya Annabi ta fa idza kharaja, wato fa idza kharaja ruhuhu, idan ruhin mutum ya hita to daga cikin rayuwarsa shi dan adam, to salla alaihi kullu malak bayna as-sama'i wal ardi wa kullu malak fi as-sama' wa fataha abwab as-sama'i laysa min ahli babi illa hum yad'una Allah azza wa jalla an shi wannan mumini in an fita da rayuwarsa ga yadda mala'iku za su tarbe shi, kuma har su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala an ya'raja bi ruhi, ya taka da ruhinsa da sauransu. To a waɗansu riwaya ta al-Imam Abd ibn Humayd a madadinsa da isnadi ingantacce yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda idza wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabu, mutum idan an ka aza sanya sa a kabarinsa, mutane suka tafi su, wa innahu la yasma'u qara'ana alihim, haƙiƙa yana jin sautin takiyar takalmin su. To shikenan fa ya'tihi malakani fa yaqadani, mala'iku biyu za su zo sai zaune, mala'iku biyu za su zo sai zaune. In ya tashi sai su ce mai ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me zaka ce ma wannan mutum, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amul mu'min, amma mu'mini bai kula ce ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, na shaida bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wannan an mumini Allah zai cusa mai sai ya ce haka nan. Saboda haka sai ɗaya su ce fa yuqal unzur ila maq'adika minan nar, sai ce diba diba wurin zaman ka can na wuta. Dama kowane kahiri da mumini, kowane mumini an yi mai gida wuta, an yi mai aljanna. Kowane kahiri an yi mai gida wuta, an yi mai aljanna. Kuma kowane mutum zai gane shi. Sai a ce mai dibi gidan can naka na wuta. Ko tun cikin kabari ko da ka daga kai ne sai ga bala'in wuta. Sai a ce abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Allah ya canza ma gidan ga ya baka wani gida cikin aljanna ka gare can. Mumini sai ya so yanzu ya hada ciki, a ce a'a ba yanzu ba ta sai ai tashin kiyama, akwai saura, akwai saura. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yarahuma jami'a, duk sai ya ga gidajen nan gaba ɗaya. A wata riwaya Qatada yake cewa wato wa zikira lana annahu yufsahu fi qabrihi 70 dhira'an, za a lilwanta mai kabari ne. Kabarin ga kaga an mace, an mace, an mace, har in an ga mutum na motsi sai a ce a kawo duci, shi an bai lalacewa, a mace shi, a kawo kungu a sa ƙasa a mace, a mace, a mace. To in kowa ya wace an ka to an gama abin da aka yi, to za a lilwanta mai kabari ne zira'i 70, zira'i 70. Ka kusan ya yi masallacin ga girma ko? Zira'i 70 za a lilwanta mai kabari, a cika shi da kayan ni'ima kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito da sauransu. Imamu Ahmad rahimahullah a madadin sa ya zo da wani isnadi da yake cewa haddathana Yahya ibn Sa'id an ibn Jurayj akhbarani Abu Zubair annahu sa'ala Jabir ibn Abdullah an fatana ila qabr. Ya tambaye daga mutanen nan guda biyu ba su tambaya a cikin kabari, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburihima, haƙiƙa wannan al'umma za a jarabe su a cikin kabarinsu. Fa idza udkhila al-mu'minu qabra, idan aka sanya mu'mini a cikin kabarinsa, wa tawalla anhu ashabuhu, sahabbai ne suka juya suka taye su, to mala'iku biyu za su tawo mai masu tsananin tsorata su, masu ban tsoro, su ce mai ma kunta taqulu bi hadha ar-rajul, bi kake ce ma wannan mutum da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amal mu'min, mu'mini zai ce innahu rasulullahi wa abdu, manzon Allah na, bawan Allah na. Sai dai mala'iku mai qul lahul malak, mala'iki ya ce mai unzur ila maq'adaka alladhi kana laka fi an-nar qad anjaka Allahu minhu wa ablaka bi maq'adaka alladhi tara min an-nar maq'adaka alladhi tara min al-janna fa yarahu ba. Sai mala'iki ce mai diba gidan can naka na wuta, ya daga kai ne ya dibi gida ne na wuta, sai ya ce to diba na aljanna can.
Ya ɗaga ribi a ce to maimakon wanga an baka wancan kakuru da wanga za ka shiga akwai haɗari. Sai a ce mai to kaga yanzu wanda za ka shiga nan. Na'am, saboda hakan ga an ce mumini ana faɗa mai haka sai ce da uni ubashiru ahli, ku bari in faɗa mai iyalan gidana, ku bari in kuma in ba su labarin gidan da an ka ban. Sai a ce a uskun ko ne dan da su ikwana dan kwancin ka takon. Wa ammal munafiq, amma munafiqin Allah shi a dan matsala, Allah ka tsare mu. Fa ya ka'udu, shi kan zai zauna, idza tawalla an wa alu fa qala la, a ce mai da zaran a ce mikaci, ya ce la adadi aqulu kama ya kunni, wallahi ban sani ba, ni dai na ji mutane na cewa annabin Allah na manzo na, ni ma ni ce ban tabbata ba. Yana karewa a ce to dibatan, sai ya ga gidan aljanna, a ce dibatan, ya ga rauta, a ce to bai wakan wancan kai nan za a saka. To shi na manzo Allah sama ya ce yub'asu kullu abdin fil qabri ala ma mata, kowane mutum ana ta sai cikin kabari ne akan abin da ya mutu akan sa. Al-mu'minu ala imanihi, mumini akan imaninsa, munafiki akan munaficinsa. Wannan hadisi Ahmad ibn Hanbal ya rawaito sa, amma isnadin sa akan sharadin Buhari da Muslim, ala sharadin Bukhari wa Muslim. Saboda haka shi tun cikin kabari mutum in aljanna ne in wuta zai gani. Kuma kabari rawda da imma na riyadul janna wa imma hufra min hufarin niran, ko ya zan rami na wuta. Shi ne sa ga wani cikin kabari ne komi bai. Masu gyaran kabari in makabarta su sun sani, akwai lokacin da su suna gyaran makabarta su iske kabari ya rusga, da kansu su ɗauki mutum cikin kabari lahiya lau su aje gehe, su gyara mai kabari ne, su koma ɗauko shi su mai sa. Akwai hau mutane da sun ka sani haka nan. Mun taɓa zuwa kabarin wani, sai wani ce a'a, ainihin kabarin wa za a turbuɗa ku, sai ce a'a, ai kabarin wani na a wurin ga suka gyara ne. Sun san mutane da yawa, su sun sani wuri kaza kaza, duk sun ka taho lokacin gyara wuraren nan za su jaye su, su gyara su koma mai su. Bayan Allah kenan. Akwai waɗanda ko ƙasa ba ta cin kabarinsu, akwai waɗanda ana sa su kabarinsu ana wacewa kuma za a jaye su da kabarin nan kama a basu cikin ƙasar. Amma za a dawo da mutum da ruhi ne. Shi da sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai babban rijiya a Badar, an ka ɗauka su Abu Jahal an ka tsunduma ciki, manzo Allah sama yayi kirari ya ce musu ina alƙawalin da an kai muku? Mu ubangijinmu ya cika mana alƙawari, to ku ina alƙawalin da an kai muku? Sai da na Umar da ya ce ya Rasulullah, sun mutu ba su jinka. Annabi ce ai wanda annan bai yi su ji ba. A yanzu in ka zo makabarta ka ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiq, suna jinka. In yanzu mutum ya zo kabarin baba ne ya ce assalamu alaika ya abi, assalamu alaika ya kai babana, yana jinka. Ya inna tana jinka, ya mallami na yana jinka, ya mata ta, ya mijinta yana jinta. In ka zo kabari, Allah subhanahu wataala wannan baiwa ce ta Allah. To saboda hakan ga akwai bayan Allah da a cikin kabari aka mai san musu rayukansu har su wasu abubuwa a cikin kaburburansu. Jalaluddin As-Suyuti ya rubuta wani littafi bai da yawa, na manta sunan littafin nan, kana tuno shi? Wanda ya takaitaccen littafi a abin nan, na manta sunan littafin. Wannan littafin takaitacce ne, bai da yawa, amma yana magana ne akan rayuwar muminai a cikin kabarinsu. Rayuwar muminai a cikin kabarinsu. Abin da ban iya mantawa, littafin da na mallakai amma ban san inda na bai ba. Malam Umar Hamza dan mai shiya rahimahullah ya gaya ma Malam Umar Alƙali Gidadawa, malamin shi, yana neman ya binciko mai littafin ya bashi, ya nemo mai littafin ya bashi. Ranar da Malam Umar Alƙali zai ba Malam Umar Hamza dan mai shiya littafin, ran da ya ce mai zai ba sa littafin, ya ce yana neman ya bashi wanda littafin na rayuwar muminai da shahidai cikin aljanna da yadda suke shanawa cikin kabari da sauransu. Su yi ɗiyan shi bai da yawa littafin. Ba a taskira ba. A taskira na Ƙurɗumi takaitacce ne na Suyuɗi. Waziri shi na bai ka tuno shi?
Wallahi ba Hayatul Mu'minin. Wallahi na mance suna dai. To shi kenan dai a taƙaice, sai dai radda zai ba ɗan mai shiya shi, radda za a ba shi shi, kuma ran nan na Allah ya sa ɗan mai shiya ya shahada. Radda ya shahada. Allah ya ji kansu gaba ɗaya da rahama, ya saka musu da alkhairi. To saboda hakan ga kowane ɗan adam yakan samu rayuwa a cikin kabarinsa kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, su shuhada dama an ce rayayyi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi ta salati gare ni, fa inna salatakum alayya ma'ruda. Salatin ku kai min shi aka ina kabari, a ce wani dan wani dan wani yayi ma salati. Akwai mala'iki na musamman da an sace wani dan wani na yayi ma salati. Manzo Allah ko yana cikin kabarin shi. Sannan idan mutum yana cikin kabarinsa, addu'ar da ake yi mishi ta rahama a cikin kabarin shi kuma tana kai gare yana cikin kabari. A ce kaga ana mai san mai rayuwar cikin kabarin shi. An gane ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka turbuɗe dan uwanku, idan aka turbuɗe dan uwanku, to ku tsaya ku mai addu'a. Fa innahu al'ana yus'al, yanzu yanzu tambaya za a yi mai. A ce kaga tambaya za a yi mai, za a mai san mai da rayuwa ta yi, a yi mai tambaya. Sai misala ce ku tsaya ku yi mai addu'a. A wata riwaya, fa innahu la yasma'u qar'a ni'alikum, haƙiƙa yana jin sautin tahiyyar takalminku. A ce tun ba ku yi ta makabarta ba har an mai san mai rayuwa ce. Tun ba a yi ta makabarta ba har an mai san mai rayuwa ce. In ɗan aljanna na ta gama yawo sama ta dawo, in ɗan wuta na an kulle ƙofar sama ta dawo. Shi da sa ake son a tsaya nan inda kabari ne a ɗan jima ana mai roƙon Allah ya bashi ikon ansa tambaya, don tambaya ka kowa sai an waye ta. Wanda an mumini zai ba da amsa. Kabari kuma zai mace kowa, ya mace mutum, ya mace mutum. Kabari yadda ka san ka hito cikin ƙasa da me, ita ma ƙasa ana sa mutum cikin za a mace shi. Kabari zai mace mutum. Ai duk wagga lilwa da ka gani da shanawa da jin daɗi duniya ta ake wallah. Na rantse da Allah da mala'ikun nan duk na sallama mutum ya shiga cikin bala'i har da yake ta, sai dai in Allah ya hada shi da rahama ta yi. Allah ka hada mu da rahamanka. Wannan kuma shi kenan mutum ya samu rahama Allah. Duk wagga ƴan wasa ta kaza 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 kaza, ana jin daɗi, ana shanawa, ana wa mutane kita, ana cuta ma addini, ana mi, wallahi da an ka sallama mutum shi kenan ya shiga wani yanayi. To wannan kabarin addu'a shine sa wanda ya mutu ya yi buƙatar addu'a bisa ga wanda an waje. Wanda ya mutu ya yi buƙatar addu'a bisa wanda an waje. Shine sa Qur'ani ya ce kawai iyayenka addu'a, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani da sauransu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kaga addu'a ta kaka waɗannan da suka rigaye ka, waɗanda suka rasu. To saboda hakan ga addu'ar da za a yi mai wurin nan tana unwani ne ƙwarai. Illa yanzu kana ganin mutane kowa na zuwa da ra'ayi, sai ka ji wani ya ce to kowa ya shi ɗaya an ka ce, wango da ya ce cewa an kai kowa ya shi ɗai, to ina ya ga an ce kowa ya shi ɗai? Ƙarya ta yawa annabi wa, babu inda annabi ya ce kowa shi shi ɗai. Na ƙalubalanci duk wanda ya ce akwai inda annabi ya ce kowa shi shi ɗai, shi kawo mana shi. Babu inda annabi ya ce kowa shi addu'a ga shi ɗai, babu shi. Abinda a zahirin hadisi manzo Allah ce ku yi mai addu'a, ku wa ɗan uwanku addu'a, ku yi mai. Shin don Allah da labazin guda guda annabi ya ko da jama'a, ku yi mai addu'a, ba ma cewa ya kai mai ba, ku yi mai. Fa innahu al'ana yas'al, yanzu za a tambayi. To sai ka ga wani miƙa ce abin da ya inganta kowa shi shi ɗai, to ka kawo min wurin nan da kaga ya inganta. A rubuto mana Isa Mai Kwari, a kawo mana wurin nan inda manzo Allah ya ce haka. Wani babban malami a makabarta taɓa cewa haka gaba kaɗan, babba babba cikin wata ƴan ƙungiya da ban waɗin sunanta. Ni ce mai akar makala, a ina ka gani, ina ka ga annabi ya ce kowa ya shi ne? Wala ya yi shi babu.
Illa wannan fahimta ce kawai ta wasu. Amma addu'a asali annabi ya ce ai addu'a, ana addu'a yadda an kaga ana yi. To ya manzo Allah ka addu'a ko ina? Annabi addu'a yake, sahabbai na amin, ko ba ka annabi kai yi ba? To ya za a canza ta makabarta? In an zo ɗaura aure, addu'a mutum guda ka yi a ce mi? Wurin suna mutum guda ka yi a ce mi? Ko ba duk guda ka yi a ce amin ba? To ya za a ce in an zo makabarta ce a'a, kowa ya shi ɗai? A ina an ka ce haka? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, tun asalin addu'ar janaza liman ka shiga gaba, addu'a ta aka yi, ba sallah ba. Sallar nan addu'a ta, don babu ruku'i babu sujuda cikin ta. Abinda a sallah ko satu ruku'in wa sujudin, ko ma can ga ilmul mantiki ka gani, ko bi da ka'ida ce. In an ce sallah to zatu ruku'in wa sujudin, abin da adda ruku'i da sujuda. Sallar jana'iza addu'a aka nufi, addu'a ta aka, don ba ta ruku'i ba ta da sujuda. To liman ka jagoranta a biyo shi baya, liman ka shiga a biyo shi baya. To da Annabi sallama ya bar duniya, ba a mai irin wanga sallah ba ta wani ya shiga gaba a biyo baya, ba irin ta an kawo annabi ba. Amma yadda an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa zai zo ya manzo Allah addu'a. To amma abin da ka gudana wurin nan inda kabarin annabi, ana addu'a, sahabban da anana amin, amin, amin. Ko Sayyidina Ali sanda ya zo yana manzo Allah addu'a, amin, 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 sahabban na ce bakin kabarin manzo Allah. To in sahabban manzo Allah sun yi addu'a bakin kabarin annabi sun ce amin, gudana ya jagoranta ana amin, ina kun jakata in wani ya rasu mutum guda bai jan addu'a a ce amin? Mai son ƙarin bayanin na waɗin ga ya diba Tanwirul Hawaliki, sharhi Muwaɗɗa na Imam Malik na Jalali na Asudi, zai ga matsalar kabarin nan. In mutum bai da ilimin abu ya ce bai gani ba, bai da. Babu inda an ka hana mutum guda ya jagoranci addu'a a ce amin, babu shi. Don manzon Allah ya yi ta yi, akwai har inda mala'iku ka ce ma annabi amin, amin, amin. Dama haka aka addu'a, ayi a ce amin, ayi addu'a a ce amin, shi a ka'ida addu'a. To ina ne an ka ce kowa sai ya yi shi ne? Ko kuduti mutum guda ka yi ana amin, guda ka yi ana amin, ko ba ka rana ba? To sai wurin jana'iza ka ce a'a, kowa ya yi shi ne, babu dalili. Sannan wani ya an ka ce Allah a karanta mu wanda ya rasu kul wallahu ahad 11 ko 10 ko ya zo, sai ce a'a, babu inda an ka ce. A'a, to kawo inda annabi ya ce ba a yi, kawo inda annabi ya ce ba a karanta ma wanda ya rasu ayoyin Qur'ani ko sura a bashi lada, kawo. Duk wanda adda inda annabi ya ce ba a karanta mu wanda ya rasu ayoyin Qur'ani ko qul ko wani abu don a kai mai lada, duk wanda adda wurin nan muna son ya rubuto da inda ya gani ya kawo mana masallaci Isa Mai Kwari. Nan muna magana ne tsakani da Allah, da in akwai saɓani ga malamai da matsaloli a yi ta matsala. Matsalar ilimi ba wasa ba ce, matsala ce ta ga hili, ba ɓoye aka yanta ba. In ka ji muna faɗin magana babu ɓoye, ba alfahari ba, babu ɓoye, ga hili aka magana, wanda adda shi kawo a gani. A gane ko? Amma mu daga cewa a karanta mai ƙurguwar lawa, ko in mun zo jan an san gaisuwa ko wurin kabari ne mu ce a karanta ƙurguwar lawa ko wasu ayoyi a bashi lada, muna da dalili. Kaɗan daga cikin dalilanmu. Al-Imam al-Qurtubi ya rubuta littafi wanda ya sanya mu suna At-Tazkira fi Ahwalil Mauta fi Quburihim. A ciki ya kulla babu, ya ce babu fi qira'atil Qur'ani lil mayyit inda dafni wa ba'dahu. Babin karanta ma matacce Qur'ani ko surorin Qur'ani lokacin da za a turbude shi ko ma bayan an turbude shi a wurin. Ba zan karanta abubuwan da auren ba, amma samu littafin kadiba ka ga rawayu da hujjoji da hadisan na auren nan. Akan haka ma ya kulla babi karanta wa matacce ayoyin Qur'ani da wani abu inda dafni wa ba'dahu, lokacin turbude shi ko bayan an turbude shi. Yayi wani ya ce a'a, ai wannan Qurtubi ne, kila bai yarda da shi ba. Babban malami Shaukani wanda ya rubuta Nailul Awdari, akwai fatawar Shaukani ya yi shi a kusan mujallidi 15, ina da shi balam kusan 15 nan. Ya yarda da wannan da hujjoji da hadisai da ya kawo a cikin wannan fatawar Shaukani, ka je ka diba. Yayi kila duk mai fahimta ya ce a'a, har yanzu hujjojin ba su isai ba. Wala Allah sai mun dawo gidan Ibn Taymiyyah. Babban dan makarantar Ibn Taymiyyah wanda baya da malamin da ya ilimin sa a duniya shine Ibn Qayyim.
Babban ɗan makarantar Ibn Taymiyyah, ya rubuta littafi wanda ya sanya ma suna littafin mujallidi guda na mai suna Ar-Ruhu. Ar-Ruhu shi a sunan littafi. Cikin littafin Ar-Ruhu ya kawo hujjoji har da hadisan da Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad nasa na ana karanta ma wanda ya rasu ayoyin Qur'ani a bashi lada. Mai so ya zo ya duba. Ba su dai a hujjoji ba, amma mu wadatu da sunan tafsiri ne muke yi nan. An gane ko? To wannan abin da sa kan gana ɗan haka, wato saboda ya kamata jahilai, to Allah, matsalar ilimi su bar shiga ciki. Zan ban mamaki malam, sai ka ga ban mamaki. Wata rana mun je makabarta, manyan malaman da wallahi duk duniya in sun zo ba a iya gitta musu, kuma ko an gitta suna da hujja, kuma mun san in suna wurin nan ba a kunya, duk suna wurin nan. Misali, ko Bello Bello ɗin a wurin nan, mai sunan Bello sun kai kusan mutum huɗu. Mallam Bello Mallam Ɓoye na wurin nan, Mallam Bello Mai Dala na wurin nan, Mallam Bello Ƙofa na wurin nan, Mallam Bello Mai Zuwa na wurin nan. Misali na yi na buga ba, baccin duk manyan mallaman da a wurin nan suna tsaye kuma wajen wannan kabarin. Haka ɗai ana gama turbuɗa, wani shaidani, wani yaro haka ɗai shaidani, haka ɗai wani matashi. Sunan wurin nan haka ɗai mallam wani ba, ko baki bai iya baki da zakyau. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina gaya muku yadda ya kamata a yi, wai nan zai faɗa mu waɗanga wai da ya kamata a yi. Haba mallam. Wani irin rashin mutunci ne, wani irin rashin kunya ne a waɗannan manyan malaman da duk duniya in sun ka zo ba su kunya. Wannan gwani ne na Alƙur'ani mai girma ha. Malam Bello mana gwani ne. Wannan almuhaddis ne, Malam Bello Ƙofa ne wa. Muhaddis ne wa. Fuqaha'u ne, ga su Malam Bello Mai Dala. Waɗanda duk manyan malaman an kai ƙasa ga su Malam Bello, Malam Babiwa sun gane su. Tun wannan ga manyan malamai na wurin nan, wai shi zai magana. Ka gane ko? Nan wurin nan Allah ya ba da wani iri ne. Ya ce kai da Allah ku ya taɓa ture ga malamai jahili na magana. Ka gane ko? To saboda haka misali ne na buga muku. Ka gane ko? Shi irin wannan abin yana da ban mamaki. Magabata ba su irin wannan rashin mutunci da rashin kunya. Saboda malamin da a tsaye misali, malamin da duk abin da zaka waɗi ya san shi. Baka cewa Buhari ko Muslim ko Tirmizi ko Abu Dawud ko Nasa'i ko Dabarani ko Ibnu Majah, baka cewa Qur'ani ko qira'atu, baka cewa nahwu ko luga ko balaga. Tun magana duk abin da zaka kawo waɗanga da annan tun baka to duniya ba sun karance shi. Duk abin da zaka gani wallahi sun gane shi. Suna da littafan da wallahi ba kada, suna da ilimin da ba kada, sun yi fahimtar da ba kada, sun karantar da abin da ba kada, ɗaliban su da ɗaliban ɗaliban su ma sun bi ka ilimi. To me zaka ce a gaban su? A irin waɗannan malamai. Akwai malamin da wallahi ko bincike kai ka je ya fatawa sabanin taka kana shi, don kana tunanin ki da kai abba ka gane ba, don ka san shi ya gane. Ko ganewa kai in ka je ya faɗi magana kana tsayawa. Ai Imamu Malik rahimahullah, babban malamin sa Rabi'a, Rabi'atul Ra'ayi, ai Maliki duk duniya ta san matsayi ne, amma yana faɗin fatawa wata ran ya ƙare sai ce amma Rabi'a ya ce kaza. Ta karma kallah ka ce kaza, ce eh Rabi'atu ya ce, don ya san wanda an Rabi'atu. Fatawa an kai mai kan wata matsalar sallah, sai ce eh sallah ta yi amma a canza. Ta karma kallah wannan magana biyu, ya ce a ta yi. Duk abin da na fahimta da abin da na gani sallah ta yi daidai. Ya ce amma Rabi'atu ya ce a canza. Ba don komai ba, don kar ya kauce ma maganar Rabi'atu, ya san wanda a shi. Yau da Allah abin sa ni faɗi wannan irin makabarta da an zo ga manyan malamai, sai haka ƴan matasa da wasu masu kuri kuri an shigo, ha kai ka kasa duci kasa kasa, haka ba a yi hankali, ana ta gardama ga malamai tsaye. Akwai ban mamaki in yanzu wata matsala ta rikice wurin nan, kowa tsuru tsuru zai yi. Sai a ce ina su mallam wane, ina su mallam wane, kaza ya wakana. Don haka abin sa muka yi wannan, na ɗan yi wannan bayanai akan daidai irin waɗannan matsaloli. To abubuwa ne waɗanda ya kamata ana cikin su. In dai mutum ya rasu, wanda ka yi addu'a shi ɗai ba mu hana mai ba shi ya bi. Amma masu yi jama'a, to ka bar su da baka da inda manzo Allah ya ce ka yi, ka bar su su yi addu'a su cikin jama'a. Ayoyin Qur'ani da aka karanta an ka ba mutum ana ba shi lada. Malamai ma sun ce ko wace wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'u ala mautakum surata Yasin, tare da raunin hadisin. Wasu malamai sun ce ba mara lahiya aka nuni ba, mautakum wanda bai mutu ba kana ce mai matacce. Iqra'u ala mautakum surata Yasin, ku karanta mu matattun ku suratu Yasin. An ka ce Wasu suka ce a'a, wai waɗanda za su mutu. Suka ce a'a, Allah wanda ya mutu annabi ya ce ala mautakum, ko ba alamar lakun ya ce ba, ba mara lahiyar ku ba, ala mautakum. Akwai bambancin mautakum da mardakum ko babu? Suka ce to mautakum ya ce in ya mutu a karanta mai ita ya samu sauƙi. Su suka ce a to ai tun bai mutu ana iya karanta. To duk dai wannan mun yi bayani ne akan kabari. Kuma lalle kabarin mutum in ya zama aljanna, to Allah zai ni'imta mai shi, kuma wato ainihin zai samu rahama Allah babba. Sannan kuma in ya zama mai wuta kuma zai zama mai matsala. Sannan ladar da aka karantawa da sadaka da ake wa matacce ta masa da abubuwa a kai mai, da wanda ya gina masallaci, da wanda ya gina makaranta, da wanda ya buga littattafai, da wanda ya karantar da yara ko wasu ne abubuwa dai na sadaka da jariya, ko ya gina boful, ko ya gina rijiya, ko wasu abubuwa, ladan nan ne tana isa ga mutum. To mutum wani ko yana cikin kabari ne ya mutu, ladar da aka kai mai ba ta yankewa, za a kama zuba mai lada, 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 ya mutu ba ta kacewa. Amma akwai wanda shi gaba ɗaya bai yi aikin komi ba, na komi bai bari ba har ya mutu. In ya mutu wangalam yake, komi ba a koma kai mai cikin kabari komi, saboda bai ba ko masu mai addu'a ba, an mance da shi, bai wa addini girma komi ba, bai wa sunna girma komi ba. Tun tashin waɗanda an ke wajen kare sabon manzo Allah, shi yana ce yana bidan kuɗi. Na'am. To a taƙaice dai ba sai mun yi da karanta hadisai ba, na so mu karanta hadisai masu yawa masu magana akan kabari da tambayar kabari da ni'imar kabari, amma za mu wadatu da nan. Abin sa na dan karanta waɗannan hadisai saboda Shehu Usman bin Fodi a littafinsa Usuluddin ko ya ce wa su'alu munkarin wa nakirin lil maqburi wa gairi. An tambayi wani babban malami yana cikin tafsiri. Sai aka makalla an ce kun mutane mai azabar kabari, ya ce eh. Aka ce to wanda kura ta canyewa, ya ce eh. To shi ka akwai magana. Sai an ga iske wani babban malamin zaure, tsoho ka irin tsohin malaman na masu albarka, su ka san komai sun sani. Ya kan malamai wanda kura ta ce, ya ce a ai shi Usman ya ba da ansa cikin Usulul Dini. Ya ce wa su'alu munkarin wa nakir, tambayan munkarin wani lil maqburi, wanda an ka sa kabari, wa gairihi, da wanda ba a sa ba, wanda kura ta ce ko abu za a yi mai. Ga amsa na cikin Usulul Dini, amma ana ta ana yawo. An gane ko? To dama haka Allah ya wa mujaddidi baiwa cikin littafai da littafi wanda bai wuce shayi 20 ba, sai ya ɗauko abin da kana sati 3 ko 10 kana bincike baka gane ba ko shekara, amma sai ya sako cikin littafi da bai wuce shayi 10 sai shi wuce. Allah ya saka mai da alheri. Malam, mu ci gaba. Eh?
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار.
Na'am.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. صدق الله العظيم.
Saboda haka don Allah, a zan wa matacci addu'a, a zan wa matacci addu'a, a zan sadaka a ba su, a gina abubuwan da aka yi lada a ba su, suna da buƙata. Iya innarka ta rasu, babanka ya rasu, wanka, ƙaninka, abokinka, ƙanin babanka, da wani bai bar 'ya'ya ba, bai bar masu yi masa addu'a ba. A riƙa tunawa da matacci, ana aika musu sadaka, Ana aika musu sadaka, ana addu'o'i, ana ba su saboda su samu rahama Allah. A yi zan sadaka ga iyaye da sauransu, a zan ziyara kaburburra suna da amfani, kaburburra iyaye da ƴan uwa da sauransu, a zan ziyara ana musu addu'o'i. In an bi a makabarta a tsaya a ba su addu'a a wuce. Wannan duk wata rahama ce wadda wato ainihin ka iya samun waɗanda suka rasu. Alam tara, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka sani ba, baka yi dubi ba, ila allazina badalu ni'matallah, zuwa ga waɗannan da suka canza ni'imar Allah, wato gode ma ni'imar Allah kubran suka maishe ta butulci, kamar mutanen ɓangare da cikin Qurayshawa waɗanda Allah ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka butulce ma manzon Allah. Na'am, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka saka sayya mutanen su, wato suka saukar da mutanen su cikin bata a gidan halaka, shine jahannama. Wato adabu bayanin ne, ya salauna za su shiga jahannama, wa bi'sal qarar, tir da wagga irin matabbata. Kwas shiga jahannama ya shiga gidan bala'i, Allah shi kare mu. Shi ne sa Allah ya ce mata tir da wannan matabbata, al-maqar hiya, ita ce jahannama. Waɗannan mutanen wa waja'alu lillahi andada, sun sanya ma Allah kishiyoyi, abokan tarayya, liyadillu ko liyudillu, don su bata, bi dammil ba'i wa dammi an sabilihi, to liyadillu, don su ɓadda mutane, ko kuma wato aini liyudillu, don su batar da mutane, an sabilihi, daga hanyar Allah. Na'am. In ma daidai ya ɓadda mutane ga hanyar Allah ko su ɓadda mutane ga hanyar Allah, shine addinin musulunci. Qul, ka gaya makafirai da waɗannan da suka butulce ma abin da Allah ya ce, tamatta'u, ku ji daɗi cikin duniya, ba dai jin daɗin duniya ba. To amma ai ga kabari ne an baku labari nan gaba kaɗan can an kayo. Fa inna masirakum ila nar, ay makomako ita ce wuta, makoma ita ce wuta. To kuma abin da adda hadari, kabarin ga babu wanda ya sarar da zai shiga ta yi. Da daddaren ga zuwa wani lahiya lo zai kwanta da daddare, amma kayan sai zai shiga kabarin. Wani da rana zai yana ji lahiya lau da sai, amma kayan a buɗe baki, kayan buɗe baki yana cikin kabarin. Wannan shi ne mai haɗari. Ba wanda ya san yanzu yau ɗin nan da muke yau Juma'a da daddare, ba wanda ya tabbatar da gobe ana kuma tafsirin gada shi, ko ba haka ba? Babu wanda ya tabbatar da gobe ana koma tafsirin gada shi. To wannan shine babban hadarin da a ciki. Wai kabarin gada aka faɗin matsalar ga, shin yoshe na zaka shiga sai? Wallahu a'lam. Allah ya ɓoye ma kowa sanda zai mutuwa, kuma ni'ima ce. Ko kin sanin sanda zaka mutuwa ni'ima ce. Da an ce ma mutum ran kaza zaka mutuwa, a ce sura shekara 10 ce, sura 8, sura 7, sura shekara guda, baɗiwar haka sura wata 10, wata 6, wata guda, sura sati 3, sura sati, sura 24 hours, gobewar haka sura awa guda. Akwai tashin hankali ko? Ina ganin to ana sura sati mutum zai bacci abinci kenan. To amma cikin ni'imar Allah yanzu mutum zai mutu amma bai sani ba. Shina hira da mata tai, ko shina cikin tahiya yana cin abinci ko yana dariya, sai ce wallahi wallahi ya rasu, bai sani ba. Kaga ba karaman ni'ima ba ce, balle diya ne da dangi ya ce wallahi gobe kayan war haka yana kabari, gayan wallahi kayan ajima yana kabari, kayan mangariba baba ya mutu. Saboda an sani, kaga ana cikin bala'i kenan, ba a koyi ta kasuwa nan dan an san kayan la'aza za a turbude shi. To wannan ba karaman ni'ima ba ce. Sai Allah ya ce qul li ibadiyal ladzina amanu, manzo Allah faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani. Kaji wani abu da Allah ya mana, an ce wanga wurin wagga magana gwame ma za da ni sharafan watihan wa kittu bi akhmasi adau saraya, in ji wani mawaki duhuli ta qaulika ya ibadi, ya ce babu abin da ya sa da farin ciki da nishadi ni ji kamar in taba surayya, ci wanda Allah sa ni din da Allah ya cikin ya ibadi, ya ku bayina. Yace wallahi haka ni jiya. Wa an sayyartu, na'am, wa an menene, na'am, wa an sayyira li Ahmad nabiyya, kuma a ce annabi Muhammadu a annabi na, ya ce kai daɗi ya miya, na ce kamar in taɓa surayya da Allah ya ce mai da bawa ne, ya ce annabi Muhammadu a annabi na, ce ni ta ƙare mai buƙata ta ta biya. To Allah mu ma mun gode ma, ce ma Allah ce bawa na. Yanzu misali Allah in aka ce wani gwamna ko wani senate ko ya a ce wani babban yaron gwamna na gaban goshi ne, ya haka kallo, babban yaron shugaban ƙasa na, wallahi babban yaron sarki na ga wallahi na dama gari na, sai kaga ko kai ya kamata ka zan na dama ga gwamna. To yau Allah ya ce bawa na, bawa na, da Allah babu jin daɗi. Suka ce babu ni'imar ta ce bawa na.
Ai shi ke na daɗa. To cewa Allah ya bawa na, Allah cewa annabi waɗa ma bayina waɗannan da suke yi lillazina amanu, waɗanda suke ce musu yi musu salata, sai ta sallah. Ashe sallah babba ta. Wallahi duk wanda bai sallah akwai matsala. Idan za a wada bincike da kaji da kaji da kowa ya ta sallah cikin lokacin ta da jami'i da komai, a bakwana har sai ya tawaye. Wasu na ya tasu bayan kana kwana, to mi ya kai sun yi kason aljanna halan. Inda wallahi an ce kwan hito su ba yana samun 100,000 kana cikin na farko. A ce ga rabin dubu goma goma, wallahi duk mai kai sai bai tashi ba, kana ce musu an farkon hita. Na'am, to a hita. Waye bi dumi ma da zakana, su ciyar da abin da na azurta su, su ba da zakka, su yi sadaka. Sirran wa alaniya, ɓoye da bayyane. Min qabla an ya'ti yawman la bai'un fihi wala khilal, tun ranar da babu kasuwanci, babu hurhure, babu abuta. Tun ranar da duk wanga bai unwani, mutum yayi abu tun ranar da zai unwani ne duniya, tun da an mutu bai unwani. Na'am. To bayan Allah subhanahu wataala ya yi wannan magana, to dada sannan kuma ka san shi Allah zai shigo kuma ya faɗa mana wani abu da za mu dawo mu ƙara gode mai kuma mu ƙara bauta mai. Sai Allah ce a shin wai bari in faɗa musu yadda na halicci sammai da ƙasa da ruwa da jiragen ruwa da ake tallaba teku da ni'imomin da ni yi musu birjit da wannan sararin iskar da suke sha da ranar ga da wata, tun ni'imar ga da ni musu, bari in faɗa musu ita su ƙara gane wadda take. Yanzu sai gobe mu ƙara shiga cikin ni'imar da Allah ya muna ta dare. Wai mi a fa'idar dare gare mu, mi a fa'idar rana gare mu, mi a fa'idar inuwa, mi a fa'idar kaza gare mu, jin daɗin gare muka mai ta kwana mu sha iska mu shana mu yi komi. To gobe za mu je da yake. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Babu an ce lokaci ya tayi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.